Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a Zakizi TV. Hafsat Zaki sunana, kuma kamar kullum zan kwararo bayani. Wannan abun mamaki ne ya dame ni, ya dame ni, na buɗe baki na zauna ne ce, ya kamata duniya su ji wannan rashin mutunci. Wannan ya zo ya auri 'yar mutane. Bayan ya auri 'yar mutane, ya kasa riƙe ta, ya kasa ciyar da ita. Yana zaune da ita, iyayenta da yayyenta su suke ɗan harhaɗo mata ɗan magi, ɗan gishiri, ɗan daddawa, suna dai ta ƙoƙari sun ga dai ta zauna a gidan miji. San idan kai aure, iyaye za su iya taimakawa ta kowane hanyoyi su tabbatar da cewa ka zauna a gidan mijinka baka fito ba. A'a, sai ya kama wannan sana'a yau, yana shi mai shayi ne, ya kasa haƙuri ya sake, gobe ya kama shushaina ya kasa haƙuri ya sake, jibi ya kama kwandokto ya kasa haƙuri ya sake. Yana nan dai yana buga-buga, ‘ya'yansu biyu shi da wannan yarinya. Ana nan, ana nan, sai mahaifi sai ya ce ya kama sana'ar masu sai da fili. Da ya zo yana gaya wa mutane cewa idan za ku sayi fili, ga fili a wuri kaza, ga ɗakuna a wuri kaza, idan kuna neman haya, ya kama wato dillalanci kenan. A ce to shikenan, ubangijin Allah ya ba da sana'a, in Allah ya ba da sa'a, insha Allahu idan dai akwai wani abu mu ma za mu kira ka. Ranan sai wato baban matar shi sai ya tashi sai da fili. Sai ce ke ki kira mun mijin ke zo ya sayar min da fili saboda ya samu wani abu shi ma a ciki. Ta ce to baba, ta gaya wa mijinta ga wai ka so in ji baba na zai sayar da wani fili, yana so ya nuna maka a samu masu saya. Ta ce to, aka je aka nuna mishi fili, aka yi magana komai da komai. Baban yarinya ce mishi to ga wannan fili zan sayar da shi 1,800,000. Idan an samu mai saya haka aka bani. To kun san halin dillalai, sai sun ƙara wani abu nasu. Sai shi ma ya ƙara. Da ya ƙara, fili ta tashi a miliyan 2. Bayan fili ta tashi a miliyan 2, aka zo ana nan dai ana nan, sai aka zo aka samu mai siya. Da aka samu mai siya, mai siya sai ce to zan kawo kuɗi, zan yi tafiya jibi. Idan har ban kawo kuɗin nan gobe ba, to sai bayan sati 3 in na dawo zan kawo wannan kuɗi. A ce to, ya ce na fili dai na siya, kar da ku sayar mu, amma yau goben nan insha Allahu zan baku kuɗi tun da Juma'a ne. Idan kuma har ba a samu gobe, to sai bayan sati 3, amma ina son wuri idan za ku jira ni. Aka ce to shikenan, babu damuwa. Gobe washe gari aka gan shi, baban yarinya ya ji shiru. Sai ce to mutumin nan ina ga bai samu turo ba da kuɗin nan ba, ya yi tafiya, bari in jira shi dai nan da kwana sati 3 tun da ba a matsa nake ba. Bayan sati 3 mutumin ya ce to ina ga yanzu ya dawo. Baban yarinya sai tashi ya je gidan mutumin. A Alhaji, lafiya? Ya ce lafiya ƙalau wallahi, ya gida, ya iyali? Lafiya lau. To ya maganan filin nan ne nawa da na fitar na ce zan sayar maka? Alhaji ya ce a'a, wani fili kuma? Filin da na ba da kuɗin sa ranar Juma'a, wani fili kake magana a kai? Ya ce a'a, ka ba da kuɗi? Ya ce ƙwarai kuwa, miliyan 2 na bayar. Ai da shi mije sirikin naka da na tura shi da sauran dillalai duk ba su gaya maka ba an sa hannu na ba da kuɗi. Ya ce to, ya ce ni yanzu ma neman ka nake ka bani takardun wuri. Baban yarinya ya ce ina zuwa. Ya tashi tirin tirin sai gidan siriki. Ya ce to ke ina mijinki? Ta ce ai mijina baya nan tun shekaran jiya baya gari. A'a, ina ya tafi? Ta ce wallahi ni ma baba ya ce mu wai zai fara sarin kaya na sayarwa, tun da ya tafi shiru shiru, wayan shi ma bata shiga. Ya ce to shikenan, babu damuwa. Aka zo sati ɗaya shiru, sati biyu shiru, sati uku, aka fara neman shi, ana ce to ko an kashe shi ne, ko an sace shi, ko an yi mene. In gaya maka, sai ga ƙanin ubanta ya je Kaduna. Yana zuwa Kaduna sai ya ga takardar biki na amarya da ango da shi wannan sirikin nasu da wata yarinya da ya zo ya aura da kuɗin uban matarsa wanda ba a sani ba. Shi ne ya ce wannan aure a ina aka yi shi? Aka gaya mishi sunan angon da aka yi aure. Ya tashi ya je ya ganin ma idon shi. Kamun ya je ya buga ma yayan shi waya, ya ce to kai fa gashi gashi abin da yake tafiya. Suka yi takekeniya suka fi shi har Kaduna. Jama'a, dan Allah dan Annabi, wani irin rashin mutunci ne. Kuɗin uban matanka ka kwashe ka gudu da shi, ka je ka auri wata mace da wannan kuɗin? Ikon Allah. A abun mamaki baya karewa. Wallahi baya karewa. Wani lokaci aka gaya maka sai kai dariya, kai dariya kawai, sai ka riƙe baki. Ji irin wannan rashin mutuncin. Baka saki ‘yarsu ba, ga ka da ‘ya'ya da ita, sannan ka kama hanya ka sai da filin ubanta ka gudu da kuɗin, ka je ka auri wata a wani gari saboda tsabagen rashin mutunci. Hey. Kai, Ubangiji Allah ya ba mu uban yarinyar nan imani, amma wai kai, na sa akwai wanda za su yarda da ni Sai sun yi rashin mutunci, akwai kuma wanda za su iya yin kawai za su yi haƙuri, su yi addu'a, su bar wa Allah. Amma ya kuke ganin za a ƙare?